Dakta, muna yi maka godiya da amsa gayyatar mu da kai a cikin wannan shiri namu na Baƙon Ajinmu a karo na uku. Da tambayoyinmu ba su ƙare ba, amma lokaci bai ba mu dama mun ƙarasa su ba. Shin tambaya ta ita ce, yaro shekara nawa zai ɗauka iya karatun Alƙur'ani har ya haddace shi domin haddace ya ƙwari?
Wannan tambayan tana da mahimmanci ƙwarai da gaske, amma amsanta ya danganta da yanayin yaron ne da hazaƙa da kuma shi malamin da yake koyar da shi. Amma irin yadda iyaye sukan zo su ce sun kawo yaron su dole a haddatar da shi a cikin shekara ɗaya ko shekara ɗaya da rabi ko shekara 2, wannan kallafa ma makaranta ne abin da ba za ta iya ba. Kuma abin da ke sa mutum ya hadda ya danganta da abubuwa daban-daban, da malamin da makarantar da yanayin ɗalibin da kuma kayan hadda ɗin da aka tanadar mishi. Amma idan komi yana tafiya daidai, yana da kyau ya zama na ko da mutum zai iya haddace Alƙur'ani mai girma a cikin shekara ɗaya, masalan ƙwaƙwalwan shi zai iya zama ya haddace a shekara ɗaya, to ya kamata ya mai da shi ya zama shekara ɗaya da rabi, wato ya ɗan ƙara kamar shekara, ya ɗan ƙara rabin shekara, saboda ya zama rabin shekaran ya zama shi raran da zai sa ya haddan kamar yadda kika faɗa, ya zama haddan, ya zama hifzan matinan dabitan rabitan, wato hadda ya zama mai ƙarfin gaske. Maimakon a ce kawai a yi gaggawa a haddace, saboda Ƙur'ani shi ba magana a yi gaggawa ba ne, kamar yadda muka faɗa kamanceceniya ne da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma abin da ake nema shine ka je lahira da haddanka. To bai kamata a ce ka zo ka yi hadda shaf shaf, shi kuma ya zo ya tafi mene shaf shaf ba, ko ba haka nan ba. In ka ce za ka yi shaf shaf sai ya zama shi ma ya tafi shaf shaf. A'a, maimakon haka nan a yi hadda ne dandakakken hadda. Kuma abin da ke ba ku shawara shine a yanzu da ake rayuwa a yanzu ɗin nan, ka auna a cikin Ƙur'ani mai girma izifi nawa ne ya rage maka. To abin da ya rage maka izifin shi za ka raba shi zuwa kwanakin da ke so ko kuma watannin da kake so ko kuma shekarun da kake so ka haddace. In shekara ɗaya ne kaga yana da wata 12. Kowane wata kuma yana da sati 4. Kowane sati kuma yana da kwana 7. Kowane kwana kuma yana da awa 24. To haka za ka raba abin da ya rage maka baka haddace ba. In kuma baka fara ba ne, haka za ka raba izifi 60 nan zuwa ga waɗannan watanni ko satuttuka ko kwanaki ko awoyi ma da kake so ka haddace Ƙur'ani mai girma. Amma dai kamar yadda muka faɗa, in ka gane za ka iya haddace a shekara ɗaya, to sai ka ce za ka haddace shi ne a shekara 2 ko kuma shekara ɗaya da rabi. Saboda rabin nan ko kuma ƙarin shekara ɗaya zama muraja'a ne, ba ni da muraja'a ba. Saboda haddan Ƙur'ani da kuke gani, muraja'a shine wahalan shi, ba haddan ba. Shi haddan Ƙur'ani sauƙi gare shi, amma muraja'a da tabbatar da shi ya zama yau ka haddace, sati mai zuwa kuma sai a ce da kana nan da ita zanzan ba tare da ta ragu ba. To shine abin da ya fi wahala a Ƙur'ani, kuma shine abin da Annabi ya gaya mana. Ya ce ku nace, ku nace karanta Ƙur'ani, ku dinga jaddada alƙawarinku da Ƙur'ani. Saboda na rantse da wanda raina ke hannunsa, kamar yadda Annabi ya faɗa, Ƙur'ani sai maza maza ya rubu da kai ya tsere idan kai sakaci da shi. Saboda Saboda shi Ƙur'ani bai so a kwana ɗaya, biyu baka duba, kwana 2, sati ɗaya baka duba. In ka bari ya husata sai ya ƙyale ka kawai, ba zai ƙara dawowa ba ko ka nemi ya dawo. Saboda haka nan abin da ake nema da yara ko masu fara hadda ko da manya ne, ana son ne nacin karanta Ƙur'ani, nacin nanata Ƙur'ani, bibiyan karanta Ƙur'ani. Shine na karanta muku a wancan abin nan haɗuwan namu da ku, na ce muku abin da ya kawo mu duniya daga ciki wa an atluwal Qur'an. Na ɗaya an abu da rabba hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay. Na biyu an akuna minal muslimin. Na uku an atluwal Qur'an. Kaga bibiyan Qur'an. Saboda haka nan abin da ake nema shine bibiyan Qur'ani. Ko iyaye da suke neman wai su ce wai a haddatar musu da yaransu cikin shekara ɗaya ko shekara ɗaya da rabi, to idan suna son haka nan kuma dole ne su bibiyi Ƙur'ani da su da yaran gabaki ɗaya. In aka bibiyar da yara da Ƙur'ani suka dunga karanta Ƙur'ani, ko yaro ko namiji ko ta mace ko tsoho, kun lura zai zama ya haddace shi Ƙur'ani, sauƙin al'amari gare shi. In ka ga ya wuyata, kai ma kana neman ka nuna mishi wai za ka rinƙa mishi riƙon sakainan kashi ne. Da zarar mutum yana Ƙur'ani riƙon sakainan kashi zai tafi ya bar shi. Ko da babban malami ne in ya zama bai dubawa zai nemi aya kawai ji ayan ba ta zo ba. Amma in mutum zai dunga nanata, ya dunga maimaita, ya dunga karantawa, ya dinga bin shi kenan. Saboda haka duk wanda ka ji yana kawo aya daidai zanzan yana yawan karanta Ƙur'an. Amma wanda bai dubawa sosai bai sai ce wai ni babana ko wai mai wa'azi na ƙasa gabaki ɗaya yana wucewa ƙofar gidan. A mai wa'azi na ƙasa gabaki ɗaya yana wucewa ƙofar gidanku sai mene? In kai ba ka yi ba me zai yiwu? Ai ba zai yiwu ba dan kawai ya wuce ƙofar gidanku. An lura ko? Allah ka yafe mana. Saboda haka nan wannan shine point ɗin da nake son gaya ma kaina da ku.
Malam, tambaya ta shine yaushe ka fara jan baƙi kuma yaushe ka fara jan mutane sallar tarawih?
To jan baƙi dai na fara jan baƙi tuntuni tun ina ƙarami. Sai dai ba a sani ba, bai bayyana ba sai kuma ƙila sai da aka ce ko ana gani na a kama a Abuja. Shi kuma wannan bai wuce 2016 ba. Shekara 8 kenan ko 9 da suka wuce ko? Yauwa a nan na Abuja. Amma ko kafin nan ina yi amma a nan Zaria. Sannan jan baƙi kuma ai jan sallah kuma ai tun 1980s. Tun 1980s shekara 40 da wani abu na fara jan asham da kuma tahajjud. Ina nufin tun ina ƙarami nake jan sallah, ko a itikafi ko kuma dai a masallatai ko na cikin unguwa haka. Muna roƙon Allah ya karɓa mana kuma ya sa kar mu daina har zuwa yanzu har kuma zuwa ƙarshen rayuwar mu. Kuma duk wanda muka yi a baya Allah ka sa ya zama karɓaɓɓe kuma Allah ka sa mu ci gaba da yi har ƙarshen rayuwa. Kuma ɗin Allah ya ƙarfafe ku ku zama kuna yi. Yauwa. So ka ga kar ka zo kana ce za ka yi ta dubawa. Ana neman wanda zai yi da ka kuma ka zo kana dubawa ya kenan. In an ɗauke wuta ya kake so a yi? Ah to ya kake so a yi? Eh? Yauwa saboda haka ya kamace a ce ai maza maza a tasa haddan Ƙur'ani a haddace. In ma kun haɗu ne ku ya ku mata, ke ba sai ki ja su ba? Ko mace ba za ta iya jan mata sallah ba, za ta iya jan su. Ta haddace sauran mata ba su haddace ba sai ta tsaya a tsakiyansu ki zama ke ce limamiyansu. Ki musu asham ko ki musu tahajjud shi kenan kun huta ma abinku. Yau inda shi a ƙwaƙwalwa kaga za a yi ko cikin duhu ne ko ba haka nan ba. Idan ko ba shi a ƙwaƙwalwa dole sai ana jiran NEPA sai ta kawo wuta ko sai an siyo mai an tayar da gen ko ba haka nan ba. Yau ai ƙoƙari a yi tun kafin lokaci ya ƙure. Hatta shi karatun Ƙur'anin ma Annabi ya ce muyi maza maza mu ta yin Ƙur'ani tun kafin lokacin da mutum zai buɗe Ƙur'ani sai ya ga kawai bai ga komai a ciki ba. Eh, akwai lokacin da za a zo Ƙur'anin sai ya ga kwata-kwata ba ga komai ba rubutu ko ƙwaya ɗaya. To gara ka yi tun da wuri. Gara ai ta karanta Ƙur'ani tun da wuri. Yau akwai wanda zaka ga da yawa su ba su saukan Ƙur'ani a rayuwarsu. To bai kamata a ce ana matasa a ce baka sauke Ƙur'ani sauka, sauka, sauka ba iyaka ba. Ka yawaita sauka a rayuwanka. Kun lura?
Allah ka yafe mana.
Ya Sheikh, bacin jan baƙi kana yin tafsiri ne?
Eh, ai a nan Zaria inda nake rayuwa akwai, ina da majalis na tafsiri daban daban. Kuma kamar musabaƙa ɗin da na ce muku na yi musabaƙa, ai na kai har matakin tafsiri. Ina yin tafsiri a musabaƙa na ƙasa. Ka lura? Yauwa. Kuma kamar yadda na faɗa ɗin akwai majalis da ake yin tafsiri daidai gwargwado. Ba wai ana da wani ilimi ba ne amma dai ina yin tafsiri ɗin irin tafsirin nan na bin yanda aka rubuta a littafi. Kaman akwai littafin Al-Misbahul Munir fi Tahdhibi Tafsir Ibn Kasir. Ina bin abin da aka rubuta a ciki kawai ina fassarawa. Kuma akwai majalis da nake yin Safwatut Tafasir. Shi ma abi abin da ya rubuta kawai a fassara wa mutane gwargwadon hali.
Malam, shin ka taɓa kafa makarantar Alƙur'ani?
Eh, akwai makaranta da na kafa ta a unguwar Juma cikin Zaria. Sannan akwai makaranta da muka kafa ta ba ni kaɗai ba a Sabon Garin Zaria. Akwai makaranta da muka kafa ta shi ma ba ni kaɗai ba a cikin garin Kaduna, unguwar Rimi. Wannan su ne kawai zan iya tunawa in ce kaman mun kafa su. Sai kuma wasu wanda yake an kafa su ne da sunanmu kuma muna da goyon baya 100% kuma muna ba da gudummuwa gwargwadon hali. Duka muna roƙon Allah ya karɓa mana kuma Allah ya sa mu ga ladan abun a ranan gobe kiyama.
Malam, ka yi karatun da ya wuce sakandare?
Eh, wannan tambaya naki sai in ce eh. Tunda bayan gama secondary school an je jami'a. Kuma bayan jami'a ma an je kuma an buɗaɗa daga karatu nau'i kaza an yi wani nau'in daban daban. Tunda bayan lissafi da aka yi kuma an yi wani nau'in lissafi da ake ce mashi statistics. Sannan yanzu haka ma ana wani nau'in lissafi da ake ce mashi na kwamfuta. Yanzu haka ina digiri a kan kwamfuta kuma bayan wancan da aka yi. Saboda haka tambayan ki na ko bayan secondary an cigaba da karatu, an cigaba da karatu. Mu dama addinin Musulunci ba a cewa an gama karatu. Muna nan muna yi. Har shi Ƙur'anin yanzu haka akwai inda nake zuwa ina karatu abin da ya shafi Alqur'ani mai girma, ƙira'at da sauran abin da suna gabana. Allah ya ba mu iko muyi iyakan abin da za mu yi kafin rayuwar mu ya ƙare.
Malam, ka taɓa aikin gwamnati?
Da na gama karatu, wato da na gama karatu na fara ne da siyasa da na ce muku takara. Da na gama regime ɗinmu na takara da aka yi, sai kuma na koma na yi aiki ba na gwamnati ba kamar NGO da akan ce NGO. Irin kama ce organization na masu zaman kansu. Nayi aiki a Abuja shekara wajen nawa kamar shida haka. Wata babban NGO da ake ce mata IHVN, Institute of Human Virology of Nigeria. Na yi shekara 6 ƙarƙashin su. Na yi aiki ƙarƙashin wata RCF, Rich Care Foundation da dai makamantansu. Sai kuma na dawo na shiga aikin gwamnati gadan-gadan. Na shiga ƙarƙashin Ministry of Health. Na je wata ma'aikata na tarin tuberculosis da kuma asibitin fata. Ni ne mai lissafce-lissafce na wannan asibiti ɗin M&E da akan ce M&E, Monitoring and Evaluation Officer. Shi kuma na yi shekara shekaru a nan har zuwa lokacin da kuma na shigo wannan takarar sai na aje sai na zo takara har zuwa yanzu. Saboda haka aikin gwamnati na yi aikin gwamnati kala kala da ƙarƙashin gwamnatin zallan gwamnati da kuma ƙarƙashin abun NGO da kuma kama ce ƙarƙashin kaina. Yauwa, duk an taɓa.
Allah ka yafe mana.
Dakta, a wace shekara ka haddace Alƙur'ani?
Zan ce kamar a 1990, zai zama 1996 shine na haddace Alƙur'ani mai girma. A 1996. Ba shekarar ka tambaya ba? 1996, 1996.
Malam, tambaya na shine kana ɗan shekara nawa ka fara musabaƙa, kuma a wane guri kai, sannan wane malamai da malamai ne ka jawo baƙi?
To, tambayan ƙarshe da ka yi, na ja ma Sheikh Muhammad Ibn Uthman baƙi, sannan kuma na ja ma Sheikh Professor Isa Ali Pantami, ko kuma in ce ina jan mishi har yanzu. Sannan inda na fara zuwa musabaƙa na ƙasa a 1990 ne na yi musabaƙa na ƙasa a Bauchi, kuma lokacin izifi 20 na yi, 1990. Shekara 35 kenan ba? Eh, insha Allah.
Dokta, idan mutum yana so ya zama malamin lissafi, me ya kamata ya mayar da hankali a kai?
To, ba lissafi kawai ba. Dukkan ilimi, wanda yake so ya zama mai ilimi sai ya zama mai karatu. Ya mai da hankali wajen karatu, ya kuma karkatar da kanshi daga barin wasa da ɓata lokaci. Ita lissafi, kamar yadda muka faɗa a baya, gaskiya ce. Saboda haka mai da hankali akan karanta ta da kuma dagewa akan gane ta da kuma koyon ta daga wajen wanda suka iya shine abin da ke kan kowa. Idan ka nace, ka nace, ka nace, kawai nan da nan za ta same ka, kai ma za ka same ta, shikenan sai ka zama kana da ita. Kuma kaman a jami'a akwai abun nan departments wanda yake su musamman sun walici lissafi ne. Kai, kamar yadda ma aka sani, babu wani abu a rayuwa wanda ba yana tafiya tare da lissafi ba. Ko yanzu misali da muke wannan abun nan program ɗin nan, kaga ai muna yi cikin lokaci ne. Idan muka yadda muka ɓata lokacin da har muka bari lokaci ya tafi, haka zai zama ya tafi ba mu samu abin da muke so mu samu ba. Saboda haka lissafi dai muhimmin abu ne. Kaman sa ka ne ka mai da hankali zuwa abin da ke gabanka, ka yi shi a lokacin da ya dace, yanda ya dace kuma yayin da ya dace. Ka lura ko? Yauwa, saboda haka a miƙe tsaye, a yi karatu, a daina ɓata lokaci, a daina wasa. Yauwa, a mai da hankali akan yin abu akan kari a lokacin da ya dace kuma yanda ya dace. Yauwa, in ka bar wankin hula ya kai dare, sai abin da bai kamace ya gagare ka sai ya gagare ka saboda lokaci ya riga ya ƙure. Amma da ka mai da hankali za ka yi shi, to tun da ba ka mai da hankali ka yi shi ba lokaci ya ƙure. Ai ko kiyama haka Allah ya ce yawmut taghabun, ko yawma yajma'ukum liyawmil jam'i, ya ce zalika yawmut taghabun. Ma'anan taghabun shine kamunga. Abin da bai isa ya gagare ka ba amma saboda lokaci ya ƙure sai ya zama ya gagare ka. Ba kuma za ka iya yi ba saboda lokacin ya riga ya tafi. Saboda haka ai ƙoƙari a rinƙa amfani da mene damammaki da lokaci kafin ya suɓuce ko kafin ya tsere ko kuma kafin ya juya da baya. Allah ka sa mu dace.
Malam, shin kana ganin za a iya haddace Alƙur'ani a zamanin yanzu ta kai ta 'yan zamanin da ƙarfi?
Tun da shi Ƙur'ani shi ke ma kanshi abu, kuma Ƙur'ani siffa ne daga cikin siffofin Allah, kuma Allah ba shi ke canza ba sai dai mutane su su canza ma Allah. To Ƙur'ani yana nan, in dai ka bi hanyar haddace shi za ka haddace shi ko a wannan zamanin. Saboda haka nan muna zaburar da ku, ku yi ƙoƙari ku bi yanda kuka ji magabata suka bi har suka samu Ƙur'ani. Kuma kamar yadda aka faɗa ɗazu, kar a yi sakaci har lokaci ya ƙure maka. Amma dai a bi hanyoyin haddan Ƙur'ani mai girma wanda su aka san su tuntuni har zuwa yanzu, a dage a haddace Ƙur'ani kafin lokaci ya ƙure, kafin dama kuma ya suɓuce.
Amma magana a cewa kamar zamanin yanzu, ai kai ne kake mutane suke shigar da kansu wasu abubuwa daban. Allah ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza mutane ba sai dai su in sun canza ma kansu. Saboda haka idan kuka yadda harkokinku ne da kullum ba ku ba mu Qur'ani daraja ba, ku ba shi muhimmanci ba, ku ba shi lokaci ba, shi ma sai ya ci gaba da harkan shi. 'Yan dama sun riga sun haddace shi, ba shi kenan ba. In 'yan yanzu suka ce ba za su yi ba, to kar su yi. Su 'yan da sun riga sun haddace shi, sun yi mishi hidima, sun sha wuyan mishi, sun ɗauki lokaci rayuwarsu ma duka shi ne. Saboda haka in mu 'yan yanzu muka ce ba za mu yi ba, ya rage namu. Amma a yanzu a ce wai dan zamanin ne wai ba za a iya Qur'ani, ba za a iya haddace Qur'ani ba, ba gaskiya ba ne. Za a iya haddace Alqur'ani mai girma a yanzu da muke magana. Ya danganta da himma da kuma fifita aiki da kowa yake yi ma kanshi. Idan an fifita Qur'ani an ba shi lokaci, za a haddace shi ba ruwan Qur'ani. Yauwa, Ibn Rajab Al-Hanbali ya ce Qur'ani abokin abokin shi ne. Qur'ani abokin abokin shi ne. Ma'ana abokin abokin shi ne shine in ka matso kusa da shi, shi ma ya matso kusa da kai. In kuma kai nisa, shi ma ya maka nisa, ba shi kenan ba? Yauwa, saboda haka wanda ya je ma Qur'ani kusa zai haddace shi. Wanda ya ma Qur'ani nisa ba zai iya haddace shi ba. Kawai shi kenan. Zamanin yanzu duk wanda ya je kusa da abunan Qur'ani mai girma a wannan zamanin namu zai samu Qur'ani. Wanda a wannan zamanin namu ya ce shi yana da wasu abubuwan da sun mishi yawa ba za su bar shi ya Qur'ani ba, to ya je ya ta yi. Ya je ta yi waɗannan abubuwan za su ɓullar da shi. Kuma Qur'ani kuma ba zai yarda ba shi. A ce ana waɗancan abubuwan kuma ana Qur'ani, kuma a ce Qur'ani ya zo ya biyo ka, ba zai biyo ka ba. Ka biyo shi, ka ba shi lokaci, ka ba shi muhimmanci, kai kallo zai biyo ka. Amma idan ka ce za ka wurgar da Qur'ani gefe ɗaya, ba zai biyo ka ba. Ya biyo ka kam akan mene? Kuma kana jin ayan Qur'ani akwai inda Allah ce ina za ku ga Qur'ani? Ya aka yi ka mai da wani abu muhimmi ga Qur'ani ba ka mai da shi muhimmi ba. Ya kakan zauna ka duba wayanka na awa ɗaya biyu kana zaune ko motsawa ba ka yi ba, kuma ba za ka buɗe Qur'ani kai awa ɗaya kana kallo ba. Sai kawai ka kalli Qur'ani awa a minti 5, 10 nan da nan ka tashi. Amma waya za ka yi awa ɗaya kana dubawa ba ka gaji ba. Kai, wannan ba daidai ba ne. Akwai wanda zai kalli talabishin ya yi awa ɗaya ya gama kallon fim ya ce a sa part 2 a ci gaba fa, bai tashi ba. Amma ba zai iya duba Baƙara a ce har ya kai ƙarshen ta, yana gama Baƙara ya shiga Ali Imrana ba. Wannan kawai bai shirya haddace Qur'ani ba, ƙarya yake yi. A inda za ka kalli fim awa 3 kana kallon fim, har kuma ka ce a sa part 2, haba malam. Kuma Qur'ani ba za ka yi awa ɗaya ba, ba za ka yi awa 2, ba za ka yi ukun ba, ka shiga ma sura ta gaba wanda za ka yi awa ɗaya. Ƙarya ne kawai, mutum bai shirya haddace Qur'ani ba. Irin wannan kuma ba zai iya haddace Qur'ani ba saboda ga abin da ya maida muhimmi na a rayuwar shi. Amma wanda zai zauna ma Qur'ani a ce tun da ka zauna da isha'i ba ka tashi ba sai da asuba ta yi. Kawai kana duba Qur'ani, ai ko za ka haddace Qur'ani. Za ka haddace kuwa. In dai za ka nuna ma Qur'ani kai lokacin ka gabaki ɗaya nashi ne, shi kuma zai ce maka ka cokan shi duka surorin nan guda 100, ai, surorin nan guda 114 zai ce duka naka ne. Duka ayoyin nan guda 6,236 zai ce duka naka ne. Allah ka yafe mana.
Doctor, mun gode da amsa gayyatar mu da kai a wannan shirin namu mai albarka na Baƙon Ajinmu. Sannan muna neman izini ɗaukar hoto tare da kai.
Insha Allah, alal aini war ra'as, insha Allah.